ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau shine 24 ko da biyar da huɗu ko? To, tsakanin dai 24 ko 25 ga watan biyu, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 ko? Wanda yau din ita ce ranar 27 ne ko? 27 ga watan takwas shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato littafin da yake mana bayani akan abubuwan da suke lalata zukata. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 17 ko? To, kuma har yanzu muna kan wata gaba muhimmiya, wato gaba da take mana bayani akan addararu tiba'il hawa, wato cutarwar da bin son zuciya ke kawowa. Idan mutum ya lazumci son zuciya, to zai fuskanci cutarwa, shi zai cutar da kansa. Da abin da ya same mu a wannan ƙasa na musiba da kowa ya sani, na kisan gilla da ɓarayin daji suka yi wa mai martaba Sarkin Gobir na Isa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan shine abin da ya zama wajibi akan musulmi a lokacin da aka samu irin wannan, kai wa mutum addu'a ta alkhairi. Babu ko shakka ba na jin daɗi wani ya fito yana faɗan wasu kalamai wanda ba su ne ba. Muna roƙon Allah ya gafarta mai martaba, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. To, wannan abu na farko kenan. Kuma abu na biyu, muna kira ga dukkan ɓangarori a kai zukata nesa. Wannan masifa da muka gani tana faruwa arewacin Najeriya, ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Wato inda ake so a tike su jaruma Hausa, so suke su tuƙe yau su ga Bahaushe da Bafulatani suna yaƙar juna, a lokacin da ƙungiyar CAN da maƙiya musulunci na zahiri da baɗini za su koma gefe suna jin daɗi, sun samu abin da suke so. An cinno mana fitinar Boko Haram, ta ci rayukan da sun fi 10,000 mutumin da aka kashe. To, an cinno mana bandit, yanzu tana nan tana cin rayuka. To, har yanzu ba a gamsu ba, sai an kai lokacin da aka ga mun fara yaƙi tsakaninmu. Kuma insha Allahu wannan rana da za a yaƙi tsakanin Bafulatani da Bahaushe ba za ta zo ba, ba za ta zo ba da izinin Allah. Kuma muna ga al'umma Hausawa musamman, waɗannan Fulanin daji ba su kai 1 bisa 10 na Fulanin Najeriya ba, ba su kai ba. Yadda suka zama fitina ga Hausawa, haka suka zama fitina ga 'yan uwansu Fulani. Ana ganewa? Ba wanda suka bari. So duk yayin da mutum, ai magana son zuciya muke ko, duk yayin da mutum ya sauka daga kan addini, haka yake komawa, sai ya koma tamkar dabba. Idan ba mutum ya siffanta kan shi da dabba ba, ta ya za a yi ɗan shekara 70 har ka iya ɗaukan abun bugu ka bige shi? Idan aka ce dattijo ya shekara 70 Manzanmu Annabi Muhammad ya ce daga cikin waɗanda Annabi ya ce a girmama, ya ce wa ikrami dhi shaybal muslim, da girmama musulmi mai furfura, dattijo mai furfura, da ka gan shi ka girmama shi, bare kuma wanda yake da dubun dubatan al'umma a bayansa, jagora ne, shugaba ne, uba ne, dattijo, ku zo ku yi ta dukansa har ku fitar da jini a jikinsa, daga ƙarshe har ku hallaka shi. Kai ka san wannan matsalar da ka gani, to matsala ce fihi ma fihi, akwai manufar da ake da ita. Don haka muna roƙon Allah Ta'ala, masu neman su haɗa mu fitina, kar Allah ya ba su nasara. Shi dattijo Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Waɗannan fulanin daji, duk da na ce kada Allah ya shirye su, wani malami na ya kira ce ai ba a haka, ba za a ce kada Allah ya shirye su ba. Na ce to ni dai kam na daɗe ina musu addu'a, amma na ga ba su jin addu'a. To har yanzu ba za mu gushe muna cewa in masu shiryuwa ne waɗannan ɓarayin daji, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka halakar da su, ka tsara al'umma daga sharrinsu, ka zaunar da mu lafiya. Abu na uku, na shekara sama da 70. Don Allah jama'a mu duba, duk wanda aka ce maka ya shekara 15, ya baka shekara 15, yana iya haihuwarka. Ana ganewa? Bare wanda ya shekara sama da 70, har ka iya ɗauka abun bugu ka bige shi, har ka ɗauki mari ka ɗora masa a ƙafa. Wannan tsokana ce, ana son ne a hasala wata ƙabila don ta faɗa da mai da wata ƙabila. Mu riƙa kulawa. Ana ganewa? Yauwa, shi yasa in kun lura, shugaban Miyetti Allah na ƙasa ya jajanta kuma ya yi ta'aziyya, domin abin nan ba ana yi ba ne da yawun Fulanin su suka ce aje a yi. A'a, wasu 'yan iskan gari ne wanda ana samun su a kowace irin kabila. Ana ganewa? Ba wanda ya sa su, wannan rashin mutunci ne. Don haka muna roƙon Allah Ta'ala, in masu shiriwa ne Allah shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah kai mana maganin su. Arewaci da muke fama da matsala, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ɗazu muke gani akwai ɗaya daga cikin manyan ƙasa, wato mai girma NSA Alhaji Nuhu Ribadu, shi ma surukarsa Allah ya mata rasuwa. Ɗazun nan aka yi sallah a nan babban masallacin ƙasa. To muna roƙon Allah Ta'ala ya jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba danginta da 'yan uwanta na kusa haƙuri. Shi kuma Alhaji Nuhu Ribadu muna masa ta'aziyya, Allah Ta'ala ya ji kan wayanda suka gabace mu, Allah ya yafe masu. To za mu ci gaba daga darasi na 17. Daga cikin abin da son zuciya yake haifarwa akwai al'insilahu min al'imani duna shu'uri bizalika. Shafi na 14 muke ko? Mutum zai tuɓu daga imani ba tare da ya san ya rabu da imanin ba. Bi ma'ana, son zuciya yana raba bawa da me? Da imani, ba ma tare da ya san ya rabu da ainihin imanin ba, sai dai ya laluba ya ji shi kawai baya cikin imani. Ana ganewa? Al-insilakh shine tubuwa, kamar dai saba, mutum ya saba ya zame daga imani, ya ainihin koma wani abun da yake ba imanin ba. Allah Ta'ala yake cewa watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah Ta'ala ya ce wa manzanmu Annabi Muhammad, karanta musu labarin mutumin nan, ko ka ce malamin nan da muka ba shi ilimi, muka sanar da shi ayoyinmu, muka ba shi ilimi na sanin addini. Allazi atainahu ayatina. A karanta wa Banu Isra'ila, ko ka karanta wa mabiyanka, an taɓa yin wani wanda muka ba shi ayoyinmu, muka tara masa ilimi, fansalaka minha, sai ya saɓule daga ilimin, ya zama shi daban, iliminsa daban, ya koma gefe, ya aje ilimin gefe guda. Wannan zai zama ƙila haskawa ga waɗanda suke taɓa mutuncin malamai. Alƙur'ani ya gama bayani. Idan ya zama ya zauna kan daidai, fa ni'ima. In ya rabu da daidai, ya rage nashi. Kai kuma me naka? Me naka ciki? Allah da kansa ya ce Karanta musu labarin mutumin da muka bashi ayoyinmu, ya tubu daga cikinsu gaba ɗaya, fa'at ba'ahu shaitanu, sai shaiɗan ya koma yana binsa. Idan malami ya sauka daga kan addini, malamin addini ya sauka daga kan karantarwa ilimin addini, komawa yake mai gidan shaiɗan. Kwarai kuwa, idan malami ya sauka daga kan tsarin karantarwar Allah da manzansa, sai koma shi shaidan ke ce ma ranka ya daɗe. Shine fa'at ba'ahu shaitanu, sai shaidan ya bi shi, ya isko sha inda yake, tun daga wane ya lalace, bari in bi shi in taya shi mu ga irin barnar da za a yi. Domin idan malami ya lalace, to bala'in da yake haifarwa cikin al'umma to ya fi na a ce dam ya ɓalle. Kwarai kuwa, shi dam rayuka yake ci, shi kuma malami in ya sauka daga layi imani yake ci. Ka ga ya fi wancan mai haɗari, ya fi shi haɗari. Don haka fa'at ba'ahu shaitanu, sai shaiɗan ya bi shi, fakana min al-ghawin, sai ya zama cikin batattu, ya zama ya ɓace. Waye ya ɓace? Malamin ya shiga sahun halakakku. Walau shi'ina, Allah ta'ala ya ce da mun so, la rafa'anahu biha, da mun girmama shi da wannan ilimin, sai a yi amfani da iliminsa a ɗaga darajarsa. Allah ya ce da mun so da haka za mu yi. Ana ganewa? Da mun so da haka za mu yi. A nan a lura, ba wai idan mutum ya yi suna aka san shi a ko'ina shi ke nuna Allah ya ɗaga shi ba. A'a, mutumin da Allah yake ambatonsa cikin mala'iku, bawa na wane, na yarda da shi, kuma ku yarda da shi, wannan shi ne Allah ya ɗaga. Walau shi ina la rafa'anahu biha. Allah ya ce da mun so sai mu girmama shi da ilimin. Jama'a, muna fahimta wannan? Akwai bayin Allah malamai suna cikin zaure-zaure suna karantar da addini, wani ma ba a san shi ba, shi ke ƙyanƙyaso malaman, bai yi suna ba, ba a san shi ba, amma shi ne na Allah ɗin. Ana ganewa? Akwai wanda kuma ya yi sunan amma ba na Allah ba ne. So kada ka ruɗu, a kalli abu a yadda yake. Allah ya ɗaga darajar wani mutum a san shi a fagen karantarwa ko wa'azi, wannan wani abu ne da Allah yake yi ma wanda ya so. Jama'a, muna ganewa? Wani abu ne da Allah yake yi ma wanda ya so. Daraja kuma, Allah ya ɗaga darajar bawa cikin mala'ikunsa, ya ɗaga darajarsa cikin masu daraja, wannan Allah ta'ala yakan zaɓi wasu bayi ya ba su wannan baiwa. To wannan malamin da Allah ya ba shi tulin ilimi, ya zame jikinsa daga karatu, ya fita daga abin da ya shafi ilimin, ya koma ya watsi da ilimin gefe guda. Allah ya ce walau shi'ina, da mun so, la rafa'anahu biha, da sai mu ɗaga darajarsa mu girmama shi da ilimin nan. Walakinnahu akhlada ila al-ardi, sai dai malamin ya zame, ya kife. Akhlada ila al-ardi ay mala ila dunya. Ka duba Mahasinu Ta'wil na Imamul Qasimi. Ay mala ila dunya, sai malamin ya karkata zuwa ga duniya. Yana daga cikin abin da ya zama musiba a wannan zamanin, karkatan malamai zuwa ga duniya, ko dai gaba ɗaya ko wani yanki na rayuwar malaman. Wannan kuma ya ƙara bayuwa sakamakon yadda almajirai suke riƙe malamansu. Ana ganewa? Wasu almajirai ba ruwansa da malaminsa, ya musu mutuwa. Radda aka mutu zai tuno, aiko ina da malam wani, ku buga mai waya. Gafarta malam, kwana biyu na kira ka ne mu gaisa. To masha Allah, na gode. To sai dai dama malam akwai mutuwa da aka yi mu yanzu. Dama wannan dalili na biyun shine mai dalilin kiran malam. Koko in ya shiga wani lungun da ya kasa fita, yana neman fatawa. Gafata malam, na kira ka ne mu gaisa, an daɗe ba mu gaisa ba. Sai to masha Allah, na gode. Ce to sai dai malam kuma dama ina da wata 'yar tambaya. Kuna ganewa? To yanzu dama dan me ya kira shi?
Domin 'yar tambaya. In kuma ta wuce, sai ran da ya sake shiga lungu. Don haka ran da ka ga malamin ka wurin saukar Ƙur'ani, an raba Ƙur'ani da shi, ana saukar Ƙur'ani, ana neman abinci, kar ka zarge shi. An gane ai? Tabbas ba sunna ba ce. Ana ganewa? Illa dai lalura ce. Ba ban taɓa haramtawa ni. Sun sha zuwa, to yanzu gashi an ce zai sauke Ƙur'ani, an yi sabon gida, ba su na abinci. Ce ku je ku sauke. Ko ba haka ba? In ba a sabon gidan ba, kila ba za su ci ba. Mutane sun yi watsi da malamansu na addini. To don haka duniya take musu kwasa karan mahaukaci ake ko? To haka. So don haka Allah ta'ala, wannan ba dalili ba ne, wato ba mubarrar ba ne, amma dai ina gaya mana dalilan da ya sa malaman suke ɓallewa. Yasa suke ɓallewa? A wayi gari malam ya saki koyarwa, ya koma neman kuɗi. In bai koma neman kuɗi ba, sai ya tozarta. Idan malamin bai koma neman kuɗi ba gadan-gadan, tozarta zai yi. A da mutane duk abin da za su yi suna budget da malami a gidansu, amma yanzu malami ya zama abokin gaba. Da haka shi ma je nema na kansa. Ai ba ce in ya nema ba zai samu ba ko? Shikenan. Ba laifi ka je ofis ka zo neman kwangila, ni ma in zo a bai a ciki. In malintacce ta dame ka, sai in aje maka. Ko ba haka ba? Ba laifi ba ne zuwa neman kwangila, don kwangila sana'a ce. Shi ma ka gan shi da fayil yana jira. Nan bai zo a matsayin akara makalla ba, ya zo ne a matsayin dan kwangila. Shi ma ya kawo kamfaninsa ne, yana so a bashi supply. Ko ba haka ba? Neman abinci ya zo, yana iya shiga kasuwanci, yana iya shiga harkokin rayuwa a yi da shi, wannan babu laifi a ciki. Malamai da suna kamewa ne saboda ana samun bayin Allah na ƙwarai suna kula da malamai. Ana ganewa? Bayin Allah inda kake zato da baka tsammani sai su kula da malamai, shikenan malaman sai su kame. To amma yanzu al'amuran kusan sun ɗan yi wahala. Da za a samu wani ya ɗauko riga malin malin ya ɗinka ya ba malami sadaka, malami ya fito juma'a, sai ka jana malamai kenan fage suna yake sa'a malami kenan. Yanzu ina malinta ta Allah anan? Malaman Allah da gezina. To akwai gezina da ta kai wulakanci irin gezina sadaka? Ko ba ka ba? Ai gezina ce ta wulakanci, tun ta sadaka ce. Ba da kan shi ɗinka ya fi ka ɗinka wa kanka ya fi daɗi ai aka ce sadaka aka baka. A'a, yana cikin wulakanci sai an bashi sadakar riga, wai a haka ma sai an mai bakin ciki da rigar sadaka. To ku wanda yake haka yana da wahala ya taimaki malami ko ya ga mutuncin malami. Haka yan aka ɗauko mota aka ba malami, ƙarshe a ja mai bakin jini, shi Allahu akbar, ji irin motan mala, alhali sadaka aka bashi. Ko saboda imani an bashi mota sai ya kama yawo a ƙasa, ko kuma ya je hau jaki. Eh, jaki kake so ya hau? Ce a shi malami ne, bari ya zo da jaki daga ƙauye. Kai kanka in ka ga malamin ka na hawa jaki nan Abuja, cewa zaka me za ka kira shi? To tunda lokacin da ake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hau jaki ba, zamanin sa ba hawa jaki, to yanzu mota ake hawa. Saboda rashin adalci ka ce ai Annabi jaki ya hau, ya kamata malamai su hau me? Ina son mu fahimci istilahat na mutane akan malaman addini. To yana daga cikin abubuwan da ya tarkata malamai, sai idan su ya buɗe, suka yi wato menene ake cewa, suka yi losing hope akan al'ummar su, ya suka koma neman na kansu. Kila wani bai taɓa sanin dalilin ba, wannan kaɗan ne daga ciki, ba shi muke yi ba, mu je. To yanzu an samu wani malami ne da ya lalace. Allah da kansa yake ba da labari, ya ce walau shi ina la rafa'anahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi. Sai dai malamin ya zame, ya karkata wajen duniya, wata ba'a hawahu. Karatun ya zo ko? Wata ba'a hawahu, sai ya bi son zuciyarsa, ya bi son rai. In aka ce hawahu, kaga son zuciya na kowane ɓangare a dunkule ko ya bi son ransa. Eh, yanzu duk wanda yake bin son rai yana bautawa zuciyarsa kenan. Ko ba ka Allah ce ba, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa? Allah ya ce baka ga wanda ya maida Zuciyarsa ita ce abin bautarsa ba, ya mai da zuciyarsa yadda ta tsara haka yake bi, abin da ta kitsa shi yake yi. Ittakhadha ilahahu hawahu. Sai Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilm. Allah ya batar da shi akan ilimi, yana da ilimin amma Allah ya watsi da shi, ya batar da shi. So nan kuma sai Allah ya ce wattaba'a hawahu. Misalin malami da ya sauka daga kan addini ya koma son zuciya, fa masaluhu ka masalil kalbi. Bari ka je da Allah ya kira shi. Kai zagin ka da malami bai ƙara komi, bai dai wuce wannan zagin ba. Ƙarshen zagi a ce kare misali, in zagi za kai ko an gama siffanta mummunar siffa, kuma Allah da kansa ya haka. Inda wani a ce a bai kamata a siffanta mutum da dabba ba, siffanta mutum da dabba ba kyau, to ban siffanta ba, Allah ne ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi. Shikenan, Allah da kansa ya ce misalin malamin kamar misalin kare ne. Yadda ka san kare, in ta hamil alaihi yalhaf wa in tatruku aw tatruku yalhaf. Wato idan ka tsorata shi ko ka zaburar da shi ko ka firgita shi, zai ci gaba da hakin nan, yana fidda harshe, yana me, yana haki. Ko ka ƙyale shi ma bai daina hakin, shi kaɗai za ga ya kwanta yana me, yana hakinsa. Me yasa aka ce yana haki? Ta kowane gefe bai daida amfani, haka yake. Sai ce zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan shine misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. Faqasisil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ka ba su labari irin wannan, gaya musu wannan labari ya kai Annabi Muhammad. Wannan zai sa la'allahum yatafakkarun, don su yi tunani, don su yi tunani. Ka duba wannan zamanin da muke rayuwa, wani abun bai faɗo ma. Ba muna zama lauyoyin malamai muna kare su ba ne, amma tsakani ga Allah, yadda aka mai da malinta, to abin da ya wuce da kake tsammani. Maimakon a daraja malinta, sai a waye gari an wulaƙanta malinta. Sai mutum ya ɗauko ayar Ƙur'ani yana karkata ta wajen kare wani da buƙatunsa. Ayar ba ta da alaƙa da wannan. To aka malami ko wanda yake harkar malinta ba sabga ba ce ta wasa, sai mutum ya yi taka tsantsan. Duk wannan buge-bugen da kaga ana yi, za dai a gama yawo a dawo. Dole malamai sai sun fito sun faɗa mutane gaskiya. Dole wannan hanyar da ake bi ba ta taɓa kai mu kuma ba ta ɓullewa. Malamai sun sani, babu wanda ya taɓa kawo karatunmu na abin a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Bayan malamin ya kawo bayanin wani babban malami wanda ya kawo duniya mafita, dole mu sa 'ya'yanmu makaranta su zama likitoci, su zama injiniyoyi, su zama kaza, ko ina ya zama mu ne mu samu ashabu thiqalin wayanda suke da nauyi a siyasa, nauyi a kasuwanci, nauyi a kaza, nauyi a kaza. Da wannan ne muke iya kama ƙasa. Ana ganewa? Mu samu dama a bayan ƙasa. Abinda malamin yake faɗa kenan. Sai da ya gama faɗa, in ka ji sai ka ɗauka haka ne. Sai malam mai littafi ya ce duk wannan abin da ya faɗa ba hujja a kai, magana sa tsirara take daga hujja, ba hujja. Manzon mu Annabi Muhammad da Allah ya aiko shi, ba ɗibar sahabbai ya fara mai da su injiniyoyi, ya fara mai da su daktoci, ya fara, a'a, Annabi ya yi tarbiyyar zukata ne. Annabi zuciya ya canja. Idan aka canja zuciyar mutum, sai ka ga yana iya zuwa ya zauna ya girke kansa, sai ya musuluntar da kabilarsa, bai tsoron talauci, bai tsoron babu, har sai ya tabbatar da manufar musulunci ta cika a garinsu. Idan Annabi ya tarbiyyar zukata, mutum yana iya ɗaukar kuɗinsa gaba ɗaya ba addini, kamar yadda Abubakar ya yi, kamar yadda Ummuna Khadija ta yi. Mu ko kaga yanzu da ba a samu tarbiyyar ba, addinin ke talauci, mu ke da kuɗaɗe a hannunmu. Lokacin sahabbai kuma addinin ke da kuɗi, su mabiyan ne ba su da shi. A kaga mu da su shattana, ko ba haka ba? Nesa muke. Zamanin Umar ɗan Khattabi sai da aka karɓo gwamnatin Kisra gaba ɗaya da duk abin da ta mallaka, aka kawo shi Madina aka jibgi. Wata rana Annabi ya misali nan da kuma karanta, ya ce ya kuke ganin in wane ya sa rigar Kisra ya zai? Bi ma'ana ana ganin abu ne kai wannan wanan, saboda irin wani gaula ɗin nan cikin mutane, a ce yau wane ke sanye da rigar Kisra, Da ainihin kambunsa na sarauta. Da ko aka kawo kayan Kisra, Umar ɗan Khattab ya ce a kirawa ne sa. Shi ko yasa ya ta juyawa ana kallon shi kamar shi ne Kisra ɗin. Ce manzon Allah ya gaskiya, idan kuka riƙe Allah, duk wanda yake jin shi wane ne sai kun tuntsura da shi. To Annabi tarbiyya yayi, shi yasa aka ce wa sahabbai kufu aidiyakum, ku kame hannayenku, wa aqimu sala, ku yi ta sallah, ku yi ta zakka. Saboda sai zuciya ta gyaru, ta shirya karɓan umarnin Allah a wajen bayarwa, umarnin Allah a wurin biyayya, umarnin Allah a wurin kaza, a wurin kaza, a wurin kaza, kafin nan za ka iya ɗauka irin waɗannan zukatan ka tafi da su aiki. Ana tafiya, ana tafiya, sai Annabi yana lura da sahabbansa ya ga wace zuciyar ce ta gyaru. Sai ya lalubo Mus'abu ɗan Umairi, ya ga cewa wannan matashi zuciyarsa ta kai inda ake so. Mahaifiyarsa mai kuɗi da ake faɗa, amma Mus'abu ɗan Umairi Annabi ya ga ya shawo kwana wata rana, yanda kayansa suke a yamutse a cikin talauci da buƙata, sai Annabi ya fashe da kuka. Annabi ya ce yanzu wannan Mus'ab ne, Mus'ab ɗan lele, ɗan ƙyale-ƙyale, ɗan ƙwalisa, yanzu Mus'ab ne ya koma haka. Me wannan yake gwada maka? Lallai imani gaskiya ne. Imani kaɗai ke iya sa ka yakice duniya kai watsi da ita. Da ya zo kusa sai Annabi ya share hawayensa ya daina kuka, kada ya karya masa gwiwa. Wannan Mus'abin da kake gani shine ya aje tarihin da ba a taɓa samun matashin da ya aje irinsa ba. Shi Annabi ya tura awwal sufara'il Islam, ambasada na farko na musulunci. Annabi ya tura shi Madina. Duk abin da ya faɗa da yawun Annabi yake magana. Mutum na farko da Annabi ya taɓa sakewa ya ba shi dama ya je ya faɗi addini da yawunsa, ya hau kujerar manzan Allah ya aiki. Duk abin da ya faɗa ya faɗa ne da yawun Annabi. Ƙarshe kafin manzan Allah ya zo Madina, Mus'abu ɗan Umairi ya juyar da garin, an dawo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kana da irin wannan almajirin? Wannan shine aikin malamai, su mai da mutane haka. Ko ba gane ba? Ba a ta cusa mutane cikin siyasa ba. Tunda kun ce siyasa, a je siyasar nan. Na sha faɗa muku a kaikaice fa, amma da in za ka yi magana sai ka gyara zama, dan za ta je ta dawo ne. Wallahi ko da shugaban ƙasa namu ne, mataimaki namu ne, yan majalisa duka namu ne, ba yadda za su kulla in dai constitution ne a gaba. Sai dai magana ba daɗi. Kowa namu ne. A to duk wanda suke cutar da mu ba namun ba ne? Eh? Ato saboda ba su imani da abin ba. Ka duba mutum ɗaya fa Annabi yawa tarbiyya, Mu'azu dan Jabal, ya tura shi Yaman shekara 18, 19, babban limamin ƙasa, babban alƙalin ƙasa, gwamnan ƙasa. Yanzu ɗan shekara 18 sai crypto so ke samu kuɗi, ya sai katuwar waya, ya samu kuɗi ya sai kaza. Ba shine ba? Ba laifinsu ba ne, ba abin da muka ba su na tarbiyya, ba abin da muka yi. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani ya lalace, mu ne lalatattu. Ba wani zamanin da ya lalace. So wannan abin da kake gani, wannan bayanin wannan malami cewa dole sai dai a bautar da mutane ga Ubangiji. Aikin malamai shine ɗaukan mutane su kai su wurin Allah, su nuna wa mutane Allah, su gane Allah. Wannan shine aikin malami. Duk wani aikin da ba wannan ba, ƙarya ce ake yi, kuma ba inda za a. Kuna ganewa? Duk wani wanda ba wannan ba, in dai malami ba zai bautar da mutane ga Allah ba, su zama bayin Allah. Musulmin da suke a Najeriya yawansu ya wuce a wulaƙanta su. Wani ya zo ya kafa wani littafi na kafirci sai su bi, kuma su ce lalura ce. Hai bi isa hadhihi darura, hai malam tir da wannan lalura har yaushe? Idan ka tambaya, to malam yanzu lalura ce, zuwa ƙarshen tenuwan nan za mu sai da za mu mutum tsirar da tsarin. Sai ce kai in ka lura ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Sai i karya ma gwiwa. Wanda ya san Allah bai yadda abu Allah ba, ina kai da dama yan leƙe-leƙe kake, baka san Allah ba tukun. Yaya? Abinda Annabi ya faɗa ce za ku lalace, a riƙa cin mutuncin ku, ana cin mutuncin addinin ku, a yi wa mata fyaɗe, a kaza, a kaza. Ba haka Annabi ya faɗa ba? Ce ƙarancin mu ne lokacin ya Rasulullah, ce kuna da yawa amma kun lalace ne. Abu biyu ya kai ku ga wannan: hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da tsoron mutuwa.
Kaga mutum tsugune a gaban Garba bene wane ne Bello Turji yana ba shi haƙuri. Ba haka ake ba? Wa'annan su Bello Turjin, ha ba malam, ai ka ce zahabar rijal, ba maza ba ne. Sai kai dai ka ce Allah ya fe mana. Ta ina aka biyo har abin da aka yi aka yi har muka samu kanmu a cikin haka? Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi abin da zai fidda mu. Allah shi gyara zuciyarmu. Matsalar babba ce, wani karatun kawai sai dai ka bashi. Shi yasa malamai ke rigima kan kujera, saboda ba aiki za a yi ba. Lokacin sahabbai gudun kujera yake, mukamin kaza kowa so yake ka a bashi, saboda ya san wahala za a yi. Takalifun ne la tashrifun. Amma yanzu fa ni ne shugaban kaza, ni ne shugaban da'awa, ni kuma ni ne shugaban tara zakka da waƙafi, ni kuma ni ne shugaban kaza. Ba haka ba? Saboda ba aikin za a yi ba. Duk mun sani, sai dai mu ga kanmu gaskiya. Maganar ba daɗi, amma dai dole dai kuma haka take. Ba daɗi amma haka take. So don haka wannan ƙala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce alkufuru fi arba'ati ashiya, kafirci na nan cikin abubuwa guda huɗu. Ana ganewa? Butulcewa Ubangiji nan take yana cikin abu huɗu. Fil ghadabi, wanda ya sallama wa fushi, duk abin da fushinsa ya bashi, ko ba haka ba? Eh, yanzu kaga da ra'ayi za a bi ko fushi, sai mu ce al'umma Goburawa su tashi su farma Fulani, ko ba haka ba? Fulani sun kashe musu sarki. Ka kusa ai babban laifi ne mutum ya kashe mai gidanku gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Amma a ƙa'ida ta Islama Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce wata rai ba ta ɗauke laifin wata rai. Yawwa, waɗanda suka kashe sarkin nan daban, su kuma wanda suke yawon su cikin gari daban. Bai yiwuwa duk Bafulatinin da ka gani ka kwaɗe ko ka buge ko ka, inda ana haka duniya ta zauna lafiya. Jama'a muna fahimta? Kenan a nan akwai buƙatar sanya me? Sanya nassi na addini a gaba. Me Allah ya ce in aka samu irin wannan? Me manzon Allah ya faɗa? To sai ya zamanto an lura da wannan. Wa shahawa, daga cikin abin da yake kai mutum ga butulcewa Allah akwai biye wa sha'awa. Sha'awa kowace iri, sha'awar dukiya, sha'awar mulki, sha'awar mata, sha'awar 'ya'ya, sha'awa, sha'awa, sha'awai, wa shahawa ko wa sha'awat, wa ragaba, da kwaɗai. Kwaɗai, ana ganewa? In dai mutum ya ɗauki kwaɗayi ya sa a gaba, yanzu ya halaka, yanzu ya butulce Ubangiji. Kwaɗayi, Bahaushe ya ce me? Mabuɗin wahala. Yanzu daga cikin waɗanda suka tsoma al'umma cikin wannan fitina, ai kaga hada 'yan me? Hada 'yan karɓan taliya ko? A to mutumin da ya sa wa kanshi ganye, ya sa wa kanshi ganye, bi ma'ana shi for sale ne, a bashi kuɗi ya yi zaɓe, bai san zai ji jiki ba, sai ya mai da kuɗin nan kasuwa, ba sai mai abincin kwana ɗaya ba. Ƙila 5,000 aka bashi, yanzu bai kai mudun shinkafa biyu ba cikakke. Ba haka aka yi ba? Sai ka cika wannan har aka yi lokacin da wani zai fito alamun dan ya tsaya takara, zai dan tausayawa jama'a wajen azabtar da su, da wuya mutane su zaɓe dan Allah. Idan baya da kuɗi, ka gaya mu wanda zai fito bai da kuɗi a zaɓe dan Allah. Ban san ko kuna fahimta yadda al'umma ta koma ba. So da duk abin da ya faru da mutanen suka jawo kansu. Idan yanzu an je zaɓen 2027, za a sake zuwa da taliya da kuɗi. Waɗannan masu kuka yau na yunwa da talauci da wahala, su za su sake karɓar kuɗin da taliya kuma su sake zaɓa. Har yanzu za su sake karɓa. To kaji da ainihin ragaba, kwaɗayi, warrahaba da tsoro, wa'annan abubuwa guda, guda huɗu su ne tushe. Walaƙad ra'aytu min huna sanataini, daga cikin malaman ya ce na ga biyu, na ga illa abu biyu. Rajulan ghadiba faqatala ummuhu, wani mutum da ya fushi ran shi ya ɓaci har ya kashe uwar shi. Hai, wannan yayi asara kuwa. Eh, ta kawo shi duniya, shi ko ya fidda ta. Wa rajulan ashika, da shi kuma wani mutum daban, ashika, wanda ya ainihin so wata mace, Ishku shine soyayya. To wato soyayya ta kai shi fatanassara, ya zama Kirista. Da karatu ne kaɗai wannan sai kai mamaki, amma nawa ya faru? Yarinya nawa ta zama Kirista, ta auri Kirista musulma? Eh, ka san wasu mutane abokananka ne amma munafukai. Abokananka ne amma munafukai. An taɓa samun wani ɗan uwana ko jihar Katsina ne, daga cikin jihohinmu da na arewa. Diyar shi kawai a jami'a ta liƙe ma wani Kirista, sai ta aure shi. Ta ce in ta zo mai da arne gida ba ta fita da rai. Namijin duniya ce ba zai yiwu ba. Sai aka je wajen abokin baban ya ɗora masa aure. Kaga wannan munahuki ne, baya ƙaunarsa. Ai da sai ya ce to yanzu abin da za a yi, je ka maida mai shi, zo ka auri tawa, ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa ka goyi bayan sharri. Mutum yana faɗa da sharri, ka taya shi a faɗa da sharri, amma ina. To wa'annan guda biyu, ya ce na ga mutumin da ya fushi ya kashe uwar shi da wanda soyayya ta kai shi ya zama Kirista. A yau kaga sai ka ce ina masu auren Kirista? Eh, wa mutum ce Allah shiga bata malam, zan iya auren Kirista? Ba a ce kada ka auri Ahlul kitabi Kirista ba, ba a ce kar ka aura ba, amma akwai sharuɗa. Musulunci ya kafa sharuɗa, ka san su? Za ka iya tsarewa? Matar taka za ta tsare, za ta riƙa yin wankan janaba kamar yadda ya zo a cikin littafinta? Matar taka za ta riƙa saka hijabi ta rufe jikinta kamar yadda ya zo a littafinta? Za ta bi dokokin Ubangiji da ya kafa a littafinta? Za ta yi nasaranci ko turanci za ta yi? Kusa akwai bambanci tsakanin Christianity da turanci. Mafi yawan Kirista a Najeriya al'adar Bature suke bi, ba addinin Kirista suke ba. In ka karanta littafin su za ga abin da suke yi daban, abin da littafin ya ce daban. Abubuwan da suke bai da alaka da addinin, bai da alaka da littafin. Jama'a, muna gane wannan? Idan za ta bi wannan dokokin, tabbas tabbas to ko ƙarshe ma za ta musulunta. To tana sa hijabi, tana wankan janaba, tana yin tana ƙarshe ta to tunda haka ne kawai bari in ƙarasa cikin musuluncin ba. Eh, ko ba haka ba? Ce za ka iya wannan. Daga cikin sharuɗa aka ce in ba mu da yawan mata, muna da ƙarancin mata, mata sun mana ƙaranci, sai ka je ka auro Kirista. Tambaya ga waɗanda suke auro Kirista, mu a yanzu mata sun mana ƙaranci? Da mu da Kirista wa fi yawan mata? Eh, ka duba matan da suke Kano, 'yan mata zawarawa, ka duba waɗanda suke Zamfara, ka duba leƙo na Maiduguri, ka je Yobe ka ga 'yan mata, ka zo Kaduna ka ga 'yan mata, kai ka zo duk inda za ka zagaya a tashi 'yan matan sakandare. Wala in ba kana ma da imani ba sai ka ce wata ba za ta taɓa samun miji ba. Ba haka ba ne? Amma wajen mutum ya tsallake wa'annan, wai ba mai kyau a wa'annan. In doguwa kake so gata, in gajera gata, in lutiya gata, in siririya gata, in baka gata, in fara gata, kai malam lalacewa ta kai ka. Duk wanda kaga ya tsallaka ta malalaci ne, ya lalace ne. Amma dai ba irin macen da ba mu da ita, babu, ba a kai mu yawan mata ba. Amma mutum ya tsallaka saboda ya lalace. Eh, to mu babu na masu jin turancin. Eh, ga sunan. To don haka mutum ya sa abin da yake yi. To wannan kenan. Wa kana ahaduhum yatufu bil baiti, an samu wani wata rana yana dawafi a ɗakin Ka'aba. Kai da kake dawafi ɗakin Ka'aba, ina ruwanka da mace? Fa nazara ila imra'atin jamilatin, ya kalli wata mata kyakkyawa. Ana dawafi idan shi na kan mata, sai ko ya kalli wata kyakkyawa. Fa masha ila janibiha, ya matsa kusa da ita, yana dawafi yana kallanta. Eh, dawafi da kallon mace, ana ganewa. Sun maƙala, sai ya ce: ahwa hawa dini wal ladzatu tujibuni, fa kaifa li bi hawa ladzati wad dini. Balarabe nan take kirkiro waƙe, ya ce: ahawa, ina sha'awa, ina buƙata, ina son wannan matar irin so na addini, wallazati tujibuni, da kuma ainihin so na menene ake cewa, na jin daɗi, bi ma'ana sha'awa dai ta buƙatar ɗa namiji. Tu'jibuni, matan nan tana burge ni. To yanzu fa kaifali bi hawan lazzati waddini, ta ina nake iya haɗa abun biyun ya haɗu? Ina da buƙata, buƙata ta addini, sannan ina da buƙata, buƙata kuma ta sha'awa, zan iya haɗa su? Sai yana faɗin haka, matan nan sai ta ji shi.
Faƙala, ta ce da ahaduhuma tanalil akhar, sai dai ka aje ɗaya ka ɗau ɗaya. In sha'awa addinin kake, to riƙe shi addinin. Fala yumkinu al-jam'u bainal hawa wad din, baka iya hada abin da zuciyarka take so da kuma abin da addini yake so. Sai dai ka bar addini ka bi zuciya, ko ka bar zuciya ka bi addini. Ana ganewa? Ba ka iya haɗawa. Ita kanta ta ba shi amsa, sai abin bai yiwuwa. To kaji nan ne nake gaya mana menene yadda muka yi da wata irin yan me suna masu zuwa Saudiyan nan? Takari. Ni an tura man kuɗi unguwar Hausawa ɗin nan, an tura min guzuri, zan je in karɓa. Abin da ke jikina kawai riga ce, me ake cewa, shirt ko sai wando, irin wannan wandon ɗinki, ba irin jeans ba, amma dai riga, ƙaramar riga ce mai dogon hannu, sai irin hula haka, farar hula da mun dai san irin farar hulan nan. Na je unguwar can cikin unguwan, muna ta waya da wanda aka ba kuɗi ya bani, sai na je na karɓo kuɗi. Yana zuwa sai na tara mai mota, ya kamar irin babban mota ce dai, yan ya ke cewa masu yin drop. Ina shiga gaba kawai, matan nan sai ta shiga baya ta zauna. Shi a tsammanin shi tare muke, ni kuma a tsammanin shi nace ina za ka kai wannan, domin ni za ka kai ne inda nake a Funduk. Kawai sai na ji ta yi Hausa, "Malam, ai wuri ɗaya za mu." Ga ta jawur da ita, amma tana Hausa. Na ce wuri ɗaya? Ce eh. Na ce a'a. To fa gardama sai da mutumin ne da gaske fidda matan nan a mota. To shi yake ga maka irin mutanen Sudan ne, shi yake ce ma ai haka suke, suna neman maza ne. Daga wannan unguwa Hausawa ta fito, mutanenmu ta shige ciki. Idan ban da bata basira, ni da guziri ya kare muwa, sai an taimako daga nan. Guziri da fa ya kare, aka taimake ni, aka turo ta nan, na je na karɓa. Wai amma yanzu wannan ta zo ta shiga mota baya, kuma da hijabi da niƙabi, jawur da ita. Ta zo ta kawai ta nemi wuri ta zauna. Na shige kujera gaba, ta shige kujera baya ta zauna. "Malam, wuri ɗaya zamu." "Haba malam, ka bari ya tafi, je ka." Tana ce mai je ka. To ya je ina? Wannan mutanenmu irin wa'annan da kake gani suna nan bil asharat. Haka kawai ana neman abin da za a ci. Da kuma shi ne ba an lalace. Wallahi abin yana daga cikin agarabu mara abu mafi mamaki. Ba magana muka yi ba, ni dai na gan su tsaye da yawa. Yaushe za ka ga mata tsaye da hijabi? Na ruwan kama da su. Hasali ma baka san ko Hausawa ba ne, kowane yare ne, don mafi yawa rufe jiki ake yi. Kawai ta buɗe mota ta shiga ta zauna. Unguwa Hausawa, me sunan inda aka rushe ɗin nan, wani ɗan gangara haka, Share Mansur, yawwa. To daga nan ta fito. Har yau wannan abun bai abin nan. Da kuma wani abin da ya faru a daidai ɗakin wannan, daidai ɗakin Ka'aba ne, ana ɗawafi, an yi yawa, ana cewa za a wanke Ka'aba, wasu manya an yi yawa, sai wata yarinya ta faɗi ƙasa ana taka ta, cewa uwar take, "Kai malam, ɗauko ta mana, ɗaga ta mana." "Kai malam, kina mace, kuna mata, ku ɗaga ta man. Ya za a ce sai daidai ɗawafi ni ne kika gani zan ɗaga mace?" Jama'a, ko kuna ganewa? Wannan abu ku haɗari cikin shi. Su matan su taru, inda cewa kuka yi a muku haka, sai a mai muku haka, ku sai ku ɗaga ta. Wannan wurin addini, wannan abubuwa ne da duk a lokaci kuma duk a tafiya ɗaya, da wacce mai shiga mota da wannan kuma tana ita maman bata damu ba a kama yarinya ɗaga. So sai ka damƙi mace sai ka ɗaga ta ko? Ka je ka ɗaga ta. Allah ya sauwaƙe. Wayannan abubuwa biyu sun bani mamaki matuƙa. Wato bata ji kunya ba cewa ɗaga ta. Don haka wallahi jama'a, abubuwan da muke afkawa a ciki akwai haɗarin gaske a cikinsu. Sai dai mu roƙi Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu daga sharrin zuciya wadda take babu wanda ya fi ainihin ƙarfinta. To abin dai da muka karanta wannan gaba, kasancewa muna da ɗaya daga cikin manyan malamai masu da'awa daga jihar Katsina, Imam Thani Muhammad Thani, Wanda shine babban limami na masallacin Umar ɗan Khattabi da ke a nan Liyafa Layout ko a jihar Katsina. To insha Allah za mu bar malam ya ga mana wasu kalmomi kafin lokaci ya yi da karewa, kuma za mu tsaya a wannan gaban. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwarai, kuma wannan majalisi da malam yake gabatar da wannan darasi, kusan duk sati muna bibiyan malam, muna karuwa. Kuma Allah ta'ala ya kawo ni na farin cikin haɗuwa da ku, na farin cikin gani na a wannan majalisi. Da farko ina addu'a ga malam da dukkanin sauran ɗalibai, Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Hakika malam yana ƙoƙari wajen ƙoƙarin nausar da mu hanya, domin malamai, kamar yadda malam ya magana akan gaba, ba sai na maimaita wannan gabar ba. Hakika malamai na ƙoƙari matuƙa wajen haskaka ma al'umma hanya, domin malamai na addini za mu iya cewa fitila ne. Kuma kun san ita fitila har kullum lokacin da take haskakawa, to akwai ƙuna wanda take ƙona kanta, ta ƙona kanta sannan ta fitar da haske. Haƙiƙa malamai, kamar yadda malamai ambata, ba mu abin da za mu riƙa yi masu sai addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu sabati akan wannan hanya, kuma dukkan abin da suke karantar da mu na addini, Allah ta'ala ya karɓa wannan aiki da suke yi. Allah ta'ala ya haɗa mu da su baki ɗaya a jannar Firdaus. Haƙiƙa malam yana karantar da mu littafi wanda yake da matuƙar fa'ida, wanda manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai hadisi wanda yake ingantacce wanda yake cewa: "Bu'istu li'utammima makarimul akhlaq." Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ke cewa an aiko ni a duniya ne ba don komai ba, domin in cika kyawawan ɗabi'u. Haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alƙur'ani ma ya yabe shi, yake cewa: "Wa innaka la'ala khulqin azim." Haƙiƙa ya kai annabi, kana akan wata ɗabi'a, kana akan wasu halayya masu girma. To babban abin da ke ga musulmi wanda ke tabbatar mashi da nasara, wanda ke tabbatar mashi da addinin shi, shine ingantuwar ɗabi'un shi. Domin ita ɗabi'a ta mutum na samun nagarta ne idan zuciyar shi ta kasance nagartatta, domin ita zuciya ita ke jagorantar jiki ya zama nagartacce. Shi yasa annabi ya zo duniya ya zama mai amana, ya zama mai gaskiya, ya zama mai abubuwa ga sunan wa'inda za ka yi ta ambatawa, wanda da wannan ne annabi ya yaƙi duniya. Shi yasa ce an aiko ni duniya ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Saboda ka ƴan uwa musulmi, kamar yadda malam ke karantar da mu akan wa'innan abubuwa, kuma da yadda malam ke ƙoƙarin nausar da mu akan abubuwa na rayuwa wa'inda ke faruwa, za ga malam na ƙoƙari ko da yaushe akan wannan. Ba mu da abin da za mu yi masu sai addu'a. Addu'a shine babban abin da za mu yi masu, mu ta roƙa masu addu'a na Allah ta'ala wannan aikin alkhairin Allah ya amsa masu. Sannan mu kuma abin da suke karantar da mu, to mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan abin, mu yi aiki da shi. Domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa'innan ɗabi'u nagartattu, wannan ɗabi'u kyawawa, to da wasu ne annabi ya zo ya yaƙi duniya. Sabbin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka. To kuma daga cikin ɗabi'un da suka kasance da shi, shine mafi girma, shine ɗabi'un annabi. Ga musulmi, ga musulmi, abin da ke musulmi, amma ɗabi'u sai ga an ɗauki addinin kawai an fuska ɗaya, kawai shiga ko masallaci ko kaza, amma sauran mu'amalolin rayuwa sai ga mutum na kallon cewa addini kamar bai da ta cewa a nan. Shi kawai addini a ko ina ne, dukkan mu'amalarka, dukkan rayuwarka, dukkan kai da komanka, to kai aiki da abin da annabi ya koyar. Daga cikin abin da gabar da malaye magana, akwai wanda zan dan tuna da wani hadisi wanda manzon Allah yake magana game da son zuciya, wanda lokacin da ɗaya daga cikin ƙabilar Ƙuraishawa ya yi sata, sai aka zo wanda suka yi wannan, wanda ya yi ma wannan sata, sai ka kawo ƙarar wurin annabi. Annabi lokacin da ya zo za a yanke hukunci, Sai Larabawa suka ga cewa wannan wanda ya yi wannan abin zuri'a Ƙuraishawa ne, ƙabilar Annabi ne. Suna ganin kamar zai zama cin fuska ga ƙabilar Annabi a ce yanzu ga ya a cikin su an samu wani yayi laifi na sata, an yanke mai hannu. Ce ya kamata a samu wani ya je ya ga Annabi, ya ba Annabi haƙuri, wannan abin, wannan kisasin a sassabta, a yi haƙuri. Lokacin da aka ga cewa cikin sahabbai wa za a yi ma wannan magana, suka ce a nemi Usama, domin Usama shine dan gatan Annabi. Annabi na ƙaunar Usama. Da yadda Annabi yake cikin damuwa, da ya ga Usama sai ya riƙa fara'a. Saboda a samu Usama ya je wajen Annabi da lashi Annabi, a sassauta mu wannan bawan, ka a yanke mai hannu. Kun ga ana magana akan san zuciya. Saboda ka da Usama ya zo ya sami Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ce ya Rasulullah, kaji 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 kaji. Nan take yanke sabai suka ce sai suka ga Annabi fuskar shi ta juya, fuskar shi ta jawur. Annabi sai ya miƙe, sai ya hau mumbari, sai ya kama wa'azi, sai ya kama waɗa, yake cewa ya kai yanzu Usama, da manzon Allah ya yi magana, ya yi magana, ya yi faɗa, ya faɗa, sai ƙara maimaita cewa yanzu Usama, kai za ka zo kana nema a sassabta abin da Allah ya ce? Da ya yi magana, ya yi wa'azi, ya wa'azi, sai ya maimaita wannan. Sai ƙarshe ke cewa wallahi ina mai rantsuwa da Fadima ‘yar Muhammad za ta yi sata, da Annabi Muhammad da yanke hannunta. Kun ga wannan me yake nuna? Cewa tsaya ma gaskiya, tsaya ma gaskiya, kauce ma sha'awa. Saka ‘yan uwa musulmi, kamar yadda Malam ya kira mu, lallai mu ƙoƙari mu kasance masu aiki da abin da addini ke karantar da mu. Daga cikin babban haɗarin da shi ɗan ke amfani da shi ya halaka da ɗan adam shine bin san zuciya, bin san zuciya. Allah ta'ala ya kare mu daga bin san zuciya. Allah ta'ala ya marayuwar mu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan ƙasa tamu da ke cikin wannan yanayi na rashin tsaro, muna roƙonka Allah ta'ala ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka ɗora mu bisa ga daidai. Allah ka ɗora mu bisa ga daidai. Allah ta'ala, dukkanin abin da ya mu tsanani na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Malamanmu da ke karantar da mu addini dare da rana, safiya da yammaci, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara ma malam tsawon rayuwa. Allah ya ƙara ma malam tsawon rayuwa. Allah ta'ala ya ƙara ma malaman mu albarka baki ɗaya. Dan abin da na faɗa na daidai, ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Inda kuma ne kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.